Aljanna. Mudminul khamri, wanda suka dawwama shan giya, wa musaddiqus sihiri, da masu gaskanta sihiri, wa qati'ur rahim, yace da masu yanka zumunci. Masu gaskanta sihiri, yace ba sa shiga aljanna, ba sa shiga aljanna kwata kwata, ba sa shiga aljanna. Sihiri yana nan da yawa akan ciwon ki, wata ciwo da yaro na sai a ce wannan shine kariya. Ina azkaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu ne? Kin san wani abu a ci sharɗan la ilaha illallah, akwai yaƙini, tabbatarwa. Idan baki da yaƙini, shine problem ɗin. Sai kin tabbatar da kalmar shahada. Yadda kika ɗauki Allah, haka kike samun Allah. Idan kin yarda Allah zai miki, wallahi kin huta. Yadda kike ɗaukan Allah, haka zaki samu Allah. Matsalan shine yanzu nan zo a malama ta samu matsala, sai na zo na ce mata, "Kar ki gaji da addu'a, na san kina addu'a, ki ƙara addu'a, ki ƙara yaƙini wa Allah subhanahu wataala. Wallahi lokaci ne bai yi ba, Allah zai miki." Kira Allah, ni malama ki banda addu'an nan fa muna yi shi. Dan Allah, daga mata ta faɗa ka, kin san dai addu'an ta akwai matsala. Ke kin yarda akwai matsala ko? Eh, idan yanzu aka ce mun, "Malama, ki ƙara addu'a," sai na ce, "Insha Allah, wallahi na gode, insha Allah." Kina jin shi a cikin ranki cewa addu'a ce kawai za ta fita da ke, ikon Allah ne kawai. Kina jin shi a ranki, kina tabbatarwa da cewa Allah ne kawai zai miki. Wannan tabbatarwa nan, ke da Allah muna addu'a, kin sa akwai bambanci. Mun gane wannan, akwai bambanci. Idan kika yarda da Allah, wallahi billahi Allah zai miki. Problem ɗinmu shine ba mu san Allah ba, ba mu yarda da Allah ba, ba kuma niyan bautan Ubangiji ba. Muna raba kafa kullum, muna raba kafa, kina raba kafa kullum, a raba kafa. Eh, abu ya sami tsuntsuwa ne kawai ta tsaya kina kallo halitta alaiki, dama an ce wannan tsuntsuwan mayu ne, shikenan kin samu matsala, kin samu matsala. Za ki kwanta azkaran ma biki. Ni fa ina fa azkar. Mutanen da suka yarda da yaƙini da azkar, na san wani mutum da ya zo gidana wata rana.